Alƙur'ani.
Amin.
Alaramma ba su daddara ba.
Alhaji. Na'am.
Sun sake yin wani taro kuma Kaduna. Ina ga kan mu kai sabkan nan sai sun yi taro 1000 hala.
To lalle ka.
Sun sake yin wani taro kuma gangami na gaske kuma Kaduna aka ƙara yin shi.
To.
Wai shi taron mene ne manufar shi? Shine ya za a yi a magance masu cewa Ƙur'ani kaɗai. Yanzu haka suna can cikin taron. Bari ku ji wani abu daga cikin abin da suka tattauna na taron.
Na'am.
Ai tare da mutanen makin shi duk inda suka je suka tsugunna muna nan tare da.
Gaskiya ne.
Bismillah.
Kazalika abubuwa da ake ƙoƙari a yi a ruguza abin da yake shine asalin addini, wato cewa Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne asalin abin da ake tabbatar da shari'a. Waɗanda suke cewa Alkur'ani zalla suke ware sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a fuskanci yadda za a maganta irin wannan fitina da ta danno kai a cikin al'umma.
Kaji Qur'ani shine fitina. Yanzu shi wannan littafi kenan littafin fitina ne shi Alqur'ani.
To,
To ina kuma littafin natsuwa da kwanciyar hankali shi kuma? Kenan yanzu Allah shi ya sabkar da fitina kenan.
Gaskiya ne.
Tunda dai ka ce Qur'ani zalla kuma sai ka ce za a magance wannan fitina.
Haka suke
To ka san abin mamaki? Shi wannan dattijon da ya wannan bayanin asalin shi kuma tsohon dan Shi'a ne.
To.
Idan ma baka yarda da bayani ba, je ka Chat GPT ka bincika, za ka gani asali daga Shi'a yake, shine sai ya transfer daga Shi'a ya dawo Ahlus Sunna. To zan tambaye ka dan Allah, su Ahlus Sunna ba wa'azi suka yi ba har Allah ya sa ka ji wa'azin su ka fahimci Shi'a ba daidai ba ne, Ahlus Sunna ne daidai, ka ci wannan albarkaci sai ka dawo Ahlus Sunna?
Ƙwarai ko.
Yanzu su Ahlus Sunna su suna da yanci su yi wa'azi su bayyana manufofin su, haka ba Shi'a ka dawo nasu. Mu ne kawai bamu da yanci mu bayyana namu manufa. Kuma shi wannan dattijon da ka gani, abin da yasa ba zan fangare shi ba, yana da mutunci, yana da kima, bai hoye shiga irin wannan hayaniyar ba. Na san ɗauka alhakin shi aka kawai aka jawo shi cikin wannan abu. Amma in ka duba wa'azuzzukan shi, tsakanina da Allah, ba wai fitinanne ne mai jawo ce ku ce ko mai yin maganganu, bai saba cin mutunci ba. Kuma baka isa ka ce mai jahili ba. Duk ɓangarorin nan guda biyu yana da ilimi, yana da ilimin addini, yana da ilimin zamani, kuma bai shiga cikin hauragiya.
Gaskiya ne.
Abin da zai hana in mangare shi kenan. Amma kawai dai tambayar da zan yi mashi, shin wai ya aka su Ahlus Sunna suke da damar bayyana ra'ayinsu har suka yi ma bayani ka gamsu ka fasa shi'ar da kake yi ka dawo cikin Ahlus Sunna, mu kuma bamu da dama mu bayyana mu kuma tamu aqide? Shine nake so in gane yadda aka yi wannan abin ya zama haka nan.
Akwai alamar tambaya.
Yanzu ku kuna nufin yanzu kun taru ne Kaduna saboda ku gaya ma hukuma ta daina amfani da constitution kwata-kwata? Constitution shi ya bada cewa kowa ya yi abin da ya fahimta inda ba zai tada hankali ba. To yanzu kuna so ku ce tsarin nan na constitution bai yi ba, su hukuma su aje constitution su ɗauki Bukhari da Muslim su riƙa hukunci da shi? Abin da ya tara ku kenan Kaduna? Kuna so a fasa aiki da constitution? Shin ya aka yi constitution ya ba kowane dama ya yi yancin abin da ya fahimta na addini banda ya haya masa saka? Ni ban san dalili ba. Cikin 'yan Najeriya, duk duniya ne ban taɓa yin wani ɗan uwa ma a wata ƙasa ba, ko zuwa bai taɓa ya je zanna wani wuri ba, banda ɗan uwa ma da ya taɓa zuwa wata ƙasa ya zanna sai Najeriya.
Gaskiya ne.
Idan ka ga ɗan uwa na a wata ƙasa, makaranta ya je, in ya gama karatu kuma dawowa zai. To ya aka yi ni ban da yancin in bayyana, amma ita Ahlus Sunna tana da ikon ta bayyana haka ba shi'ar da kake yi ka dawo cikin su, amma ni kuma ban da wannan ikon?
To.
To yanzu abin da ya kamata sai ku je ku ga ma hukuma ku ce bata iya ba, yanzu ta daina amfani da constitution, ga Bukhari da Muslim a sa su can cikin office a riƙa aiki da su.
Haka yake.
Abin da ya kamata kenan, abin da kuke so ku ce ma hukuma da suke aiki da constitution, constitution da ya ce kowa ya je ya yi nashi, to ba daidai ba ne. Kai ho wannan bayanin da kake kan wannan aƙidar da kake, constitution fa ya baka wannan yancin haka kake wannan bayanin.
Ƙwarai ko.
Dan wannan littattafan kai da kai imani da su ba su ne hukuma ta yi recommending akan su ne littattafan ƙasar nan ba.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Yanci ne kawai aka baka aka ce kai naka. Amma wai ni abin da nake mamaki, ya akai kake so ka yi amfani da yancin ka ka hana ma wani nashi yancin?
Wannan shine gaskiya.
Ya kamata a binciki wannan magana. To alaramma, mafita ɗaya ce. Billahi azimi za ta yi ma wannan ƙasa aiki.
Gaskiya ne.
Abin da ke faruwa shine, tun da yanzu su masu ƙarya sunna nasu da ya kato bara ya taɓa janibin manzon Allah, sun yadda ga baki ɗaya su babbake su bashi kariya.
Ko bai da gaskiya.
Amma in na wani ɓangare ya yi, su kuma su zo su haɗa kai su san yadda suka yi aka hukunta shi.
Ƙwarai ko.
Amma in nasu ya tunda har shugabansu ya fito ya ce ra'ayin wannan mutumin ya goyi bayan shi, maimakon tunda abun nan Ya shafi manzon Allah, ya zama sun ja mashi kunne, sun nuna abun da ya yi kuskure ne, ya kamata a ja mashi kunne tun da abun nan na manzon Allah ne. Sai suka nuna su sun zaɓe shi akan manzon Allah. To Allah ramma, muna da ajanda mu kuwa.
Gaskiya ne.
Ƙasan nan muna da Muhammadawa, muna da mutanen ɗariƙa, Muhammadawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba yadda za a yi su zaɓi wani abu su ban manzon Allah.
Gaskiya ne.
Muna da 'yan Shi'a, Muhammadawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Babu yadda za a yi su zaɓi wani abu su bar manzon Allah. Muna da 'yan Ƙadiriya, Muhammadawa ne, ba su girmama wani abu a duniya akan manzon Allah. Muna da 'yan Ashabul Kahfi, gabaki ɗayansu Muhammadawa ne, ba su girmama kowa akan mi? Akan manzon Allah. Kuma duk daga cikinsu dama ba mai kafirta kowa, iyaka kowa da abin da ya fahimta yake tafiya kan aƙida shi. To gabaki ɗayanmu da yadda Allah za mu haɗa kanmu, mu kuma muna ɓangaren manzon Allah. Su kuma su riƙe ɓangaren mutumin su tunda sun zaɓe shi akan manzon Allah.
Haka ne.
Wannan kawai shine ajandan mu.
Tabbas.
Za mu yi babban kam kawai na tafiya ga baki ɗaya, duk wani mabiyin Annabi Muhammad yana ciki. Su kuma tunda za su iya zaɓen nasu akan manzon Allah, to su je su riƙe nasu, mu kuma mu riƙe manzon Allah.
Gaskiya ne.
Wannan kawai shine matsayin mu. Akwai Muhammadawa har wanda bai kowace aƙida, duk inda ka gan shi masoyin manzon Allah ne. In dai yana sallah to masoyin manzon Allah ne.
Gaskiya ne.
To gabaki ɗaya yana cikin wannan babbar jikkai cikin yadda Allah.
Insha Allah.
Ina fata an gane.
Insha Allah.
Saboda haka su kuma dama suke da aƙida kafirta kowa. Duk wanda bai nasu sunan shi kafiri. To wannan taron ina tabbatar muku ku ci gaba da yin shi. Wai ba in kun gama taron sai ku rubuta takarda ku ba da a matsayin cewa ga sakamakon taron da kuka yi ba. Da wannan takarda da wadda aka kunsa tsire, wallahi ba ta da bambanci.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar muku kusan wannan ƙasar nan da constitution ake aiki. Constitution ya baya haya masa suka dama da duk wani ɗan Najeriya ya yi abin da ya fahimta kuma ya bayyana abin da ya fahimta, matukan ba zai tada hankali ba. To tun da nike duniya ta hanyar wa'azi ban taɓa tsinkulin kowa ba.
Gaskiya ne.
Kuma a filin wa'azi na ma ban tsammanin cinnaka ya ciji wani. Tun da nike wa'azi.
Gaskiya ne.
In kuma Allah ya sa akwai cinnakan da ya taɓa cije wani, shi ba ya yahe man. Ban taɓa da fitina ba.
Cinnakan na Allah ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu matsayin mu kenan alarama.
Insha Allah.
Duk wani da ka sani zamu tattaro da yadda Allah. Bangaren ɗariƙa Ƙadiriya, a Tijjaniya, Ashabul Kahfi, mutanen Shi'a, sauran al'umma ma da basu danganta kansu ga ko ina ba, mu ga baki ɗaya Muhammadawa ne, masoya manzon Allah ne. Saboda haka su tun da yanzu sun ware nasu, sun yarda duk abin da zai mai manzon Allah, har suka yi to suka ce wai su ma kan wannan abun suke. Kaji wa?
Ƙwarai ku.
Amma su sun iya wasu tattaru in na wani yayi fa, su tattaru a ce a cutar da shi.
Gaskiya ne.
Maimakon shi wannan tun da ka yarda cewa wannan abun yana da alaka da manzon Allah, to ya zaka fifita shi shi dan uwanka akan manzon Allah? Ka ba wani ƙofa fa yayi. Maimakon ku jawo hankalin ku, ku yi mashi nuni ku ce a'a, to wannan abu ya kamata ka gyara lafazinka daga yau, amma ka hito ka ce wai kai wannan abun da yayi kana kan shi.
Ko laifi ne.
Eh, to ina tabbatar muku ƙasar nan za ku gane shayi ruwa ne.
Gaskiya ne.
Wallahi azimi muna da ajanda, za ku gane shayi ruwa ne. Kaf al'umma mu masoya manzon Allah za mu yi katon kam na Muhammadawa.
Insha Allah.
Mu yi tahiya guda. Kowa da irin fahimtar da ya fahimta. Ka fahimci kaza, eh, to akwai manzon Allah ya haɗa mu. Sauran inda muka samu bambanci wannan labarin aje shi gefe guda. Abin da ya haɗa mun yahi wanda ya raba mu. Me ya haɗa mu shine manzon Allah. To duk duniya akwai abin da ya kai manzon Allah? To wannan abin da ya haɗa mu mu liƙe da shi. Sauran abubuwa inda muka samu bambanci kuwa wannan kuma kowa ya abin da ya fahimta. Saboda haka muna tare da 'yan Shi'a, muna tare da Ashabul Kahfi, muna tare da 'yan Qadiriyya, muna tare da Tijjaniya, muna tare da sauran al'umma waɗanda su basu danganta kansu ko ina ba. Mu sani manzon Allah ya haɗa mu. Saboda haka muna da ƙaton kwami wanda za mu tafi da shi.
Gaskiya ne wannan.
Su kuma waɗannan da suka zaɓi ɗan uwansu akan manzon Allah su je su riƙe shi. Mu riƙe manzon Allah, ku riƙe ɗan uwanku, mu ci gaba da tafiya. Wannan shine ajandar Yahaya masu suka kusan wannan. Ina fata an gane. Saboda haka alaran ma bari mu gangara wurin masu tambaya.
Masu tambayoyi. Yau ƙarshen sati.
Yau ƙarshen sati. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum, akramakallah, barka da dare, ya ƙoƙari.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Habibu Sani Jumare daga gidan Shakala Sallamido.
A'a, Malam Jumare, samun ka na uku kenan yau.
Akramakallah, ana gaskiya ne malam.
To ya ƙoƙari.
Lafiya lau wallahi malam, ya karatu, mun ji karatu na yau.
Alhamdulillah.
Ai kaga mu muna Kaduna malam, amma ba ma irin wannan taron ba mu ma san da shi ba.
A mu mutanen mu suna wurin aka yi shiga, suna wurin da su aka yi.
Wallahi ni ban na karatun da kai bayani ba mu ma san da shi ba.
A Kaduna tana nan ta cika.
Subhanallahi. Wallahi ni ko labari ba mu ji ba ma wallahi.
Ai ina tari wannan in za su yi, inda ya hito sai an kawo mana shi.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne malam. Allah subhanahu wataala to ya ƙara mana tsari da sharrin su.
Amin, amin, amin.
Masu ganewa cikin su Allah ya ganar da su.
Amin, amin, albarkacin Alkur'ani, muna godiya.
Domin malam, ganewar su, mutumin da yake maka kiyayya kan Alkur'ani.
Haka.
Wani lokacin in ka masa addu'a sai ka ce Allah ya sa ya gane, ya ji irin zafin da ake ji idan aka mana sharri.
Gaskiya ne.
Ka san mutum in bai gane littafin Allah ba, idan yana mana sharri muna jin zafi sosai a zuciyarmu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma idan Allah ya sa mai rabo ne, shi ma ya gane Alƙur'anin, shi ma sai aka zo aka yi sharrin, shi ma sai ji irin zafin da muke ji a da.
Haka ne, haka ne. Ai ina ganin su a social media ma suna ban haƙuri, suna cewa dan Allah in haƙuri, da ba su fahimci inda na sa gaba ba.
Allah sarki, ai da yawa da haka aka gane littafin Allah dama malam, gaskiya ne.
Kuma suna turo man sako mata WhatsApp cewa dan Allah in haƙuri, ba su gane inda na sa gaba ba, sai yanzu suka fahimta. Allah ya yawa da su, ban san iyakarsu ba gaskiya.
Wallahi haka abin yake ta mamaya malam, gaskiya ne.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana nasara a wannan tafiya.
Amin, muna godiya Jumare.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya ƙara arziki mai yawa mai yalwa.
Amin, amin, amin. Allah ma ka ji bayanan
Ina yi wa malam.
Ƙwarai kuwa.
Ya yi fatan alkhairi kuma ya ce shi ga a Kaduna.
Ma yi fatan.
Bai san ma ana yi ba.
Yawa, Bai san ana yi ba.
Insha Allah.
Ai duk wani shehi da wani professor suna can.
Wallahi.
Ana can ana tattara report, ana cewa ya za a yi a magance wannan fitina.
Allah.
Wai Qur'ani shine fitina.
Wai Qur'ani shi ne fitina.
Ta Allah
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan Kauran Namoda ne. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lallai Kauran Namoda ne, Allah gafarta malam.
Ya sunan ka ma?
Sunana Suleiman Rabiu Imawa Kaurana.
Malam Suleiman Rabiu Imawa Kauran Namoda.
Gaskiya ne malam. Malam, ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah. Wannan yaron na kusa da kai fa ga yana ɗauko kaya cikin shago.
Eh, wannan Abdul Malik.
Abdul Malik ya.
A aun laya mallam.
La la, ana nan shagon baba ko?
Lalle muna nan muna yi a ƙoƙari.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Amin, alhamdulillah. Malam, abubuwa da ta yadi suna ta tabbata malam.
A ritaya ai dole ce, ai kaje da take ita ai dole ne, ko an ki ko an so sai an yi ta kawai. Ba sai an shirya.
Gaskiya ne malam. Ai gashi da sun ji karatu, ayoyi ko ina zuba suke malam.
Gaskiya ne.
Dimuwa ta kama su.
Haka ne sosai, sun firgita, he taro, he yawan taro.
Wallahi malam, dimuwa ta kama su, sun rasa ina za su.
Sai yawan taro.
Sun sai yawan taro. Yanzu haka ga nan suna yin wani, suna yin wani, amma a banza malam.
A banza ne sosai sosai.
Suna taro suna rushewa, suna taro suna ƙara rushewa.
Eh, da sun yi su ga bai yiwu ba, ai da sun yadda na farko ya yiwu, ai da ba su ƙara wani ba.
Ƙwarai ko, haka yake.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
In suka gama rubuta sakamakon ban san abin da za su yi da shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam. An riga an rusa shaguna.
A shi
Su kama kasuwanci kawai, su dawo kasuwa.
Shi ne ai za ku anshe su.
A to malam, in za su riƙe ma dan kasuwa babu irin wancan abubuwan da suke yi.
Yawwa, kasuwa ba cin amana, sai dai za su riƙe amana sai su shigo ko.
A in dai za su riƙe amana to su shigo, ya mu lallaba da su haka har su iya.
To ina da tambaya.
Allah gafarta malam, ina ji malam, Allah sa na sani.
A sha'anin kasuwanci, wanda yake da mata huɗu, 'ya'ya 40, wace sana'a ya kamata ya fara da ita? Dubu nawa?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
To su haka suke.
To malam, sai dai mai kamfani.
Yawa, sai dai a kai su kamfani kenan.
Sai dai a kai su kamfani malam.
Allah ya sauƙaƙe, Allah ya tsare.
Ayi kuma ga sun riga sun ɓata wajen su dangwatan. Sun riga sun ɓata.
Yawa, sun ɓata wajen kamfanin kuma sun yi zage-zage can, sun yi sharri.
Sun riga sun ɓata wurin kamfanin. Eh, saboda sun riga sun saba masallaci. Masallaci gashi nan ba su iya gama ginin masallaci malam. Ko iya wannan ya ishe su.
Ina ai zunubin nan kada ya ishe su.
Nan bakin shago jiya nan akwai wanda ya ce ga masallaci an yi shekara 20 ana ginawa, amma har yanzu sai a buɗe wani wuri. Akwai wanda ya taɓa zuwa ni gabana malam. Ya ce a lissafa duk abin da za a yi a gama masallacin nan. Wallahi malam, an fi shekara 15 har yau ba a gama masallacin.
Yana can cikin tukanensu, duk abin da ya ba da yana can cikin tukanensu.
Shine saboda in an gama nan gurin to ya za su yi wata maula kuma.
Yau ka gani an gama shi, kaga an yi bacal.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam, Allah ya ƙara nasara.
To, ina godiya, a gaida kowa.
Allah ƙara nasara, Allah ƙara nasara malam, Allah ƙara nasara. Ai muna jin daɗi malam, muna jin daɗi, ritaya dole.
Ritaya dole, ba yadda aka yi insha
Allah Allah ya ƙara nasara. Ina gaida su Aramma da su Malam Abdullahi Abdallah da sauran su malam mai kwamfuta da sauran yan uwa, duk ina gaida su.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Allah rama karanta mana tambaya.
Allah ya ƙara nasara, Allah ƙara nasara malam, Allah ƙara nasara.
To, ka zama lafiya.
Mai tambaya na farko Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka da wannan lokaci, ya ƙoƙari.
Na'am.
Ya ce Allah ya ƙara kare mana kai.
Amin.
Sunana Yusuf Sani daga Marmara.
Na'am. Na'am.
Ina jin Malumfashi Local Government kenan.
Na'am.
Ya ce tambaya ta ita ce malam, dan uwana ne yana da mata suka rabu da ita.
Na'am. Na'am.
Aka dai saki har na ɗaya, aka dawo aka ƙara na biyu har ya ƙare.
Na'am.
To bayan an rabu da ɗan gajeren lokaci ba da daɗewa ba, shi wannan mutum kuma sai Allah ya anshe shi.
Na'am.
Ya ce to malam, za ta dawo ta mai ta kaba kuma tana da gado?
Wato Marmarar ce da ka faɗi. To ta yiwu ina ne kace?
Ko ta Neja ce kila.
To
Akwai dai Marmara Neja, akwai kuma ta
Ina ga ai garin su Rijiyar Zaki ma Marmara sunan shi.
To.
Shi ko Zariya ne ko?
Zariya ne ƙwarai kuwa.
Eh, ina tsammanin Nan Kubau ne ko Ikara ne ko?
Ikara ne nan. Ikara.
To shikenan, to me tambaye shi kace?
Eh, tambayar akan matarsa ce da suka rabu har sakin ya zama uku.
Na'am.
To kuma bayan an yi sakin uku ba da daɗewa bai rasu.
Na'am.
To shine yan uwan nashi suke tambaya, shin matan nan za ta mai ta kaba kuma tana ɗaya daga cikin wanda za a ba gado?
A wurin malaman littafi sun ce haka ne, da takaba da su gado duk sun yi wannan bayanan.
Za ta yi.
Za ta yi, amma a Ƙur'ani Allah bai wannan bayanan ba. In dai aka yi saki, in aka yi saki, to wannan alaƙa ta yanke.
Gaskiya ne. A shi Ƙur'ani yake magana ma.
Yawwa, in a Ƙur'ani yake neman amsan nan, to in aka yi saki wannan alaƙa ta yanke.
Gaskiya ne.
Idan kuma a littafi yake nema, masu littafi za su gaya mashi duk akwai wannan. Wannan shine.
Gaskiya ne.
Da yake ko ina mun karanta shine dalili. To Allah ma ci gaba.
Mai malami na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci.
Na'am.
Ya ce to duniya da musulmin duniya baki ɗaya, malam, sun maido kunnuwansu gare ka kuma hankalinsu ya kaɗo gare ka, suna sauraron ka.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma kuma gashi su waɗannan Wahabiyawa sun haramta mana jan carbi.
Haka.
To malam, ka kaɗo da hankalin jama'a cewar shin carbin nan fa'ida shi ta hi rashin jan shi ya hi rashin jan shi fa'ida?
Eh, to ai kaga su sun hana riƙe casbi, amma kuma su an gansu da bindiga ai. To in hadari ne da bindiga da casbi, wane fi hadari?
Bindiga.
Eh?
Take kenan.
Ga sunan dai ana ganin su, waɗanda ake gani da bindigan nan ba kalmar da suka kira sunan su sai ahlus sunna.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Tabbas.
Da haka suka kira sunan su. To sun ce casbi haram ne, amma kuma dai ga su da bindiga. Eh?
Ƙwarai kuwa.
In ba fitinan ne ba, ƙirga ce fa.
Kirga ce.
Kirga ce, kuma ho yana da calculator.
Haka ne.
Ita ma kuma dan ƙirga yake yin ta.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba gane ba ne?
Haka yake.
Ba wani duniya da ya taba bautar casbi.
Babu.
Kawai magana ce ta kirba, in ba fitinan ne ba, ba wanda zai kawo wannan magana. Kuma su ma fa a cikin hadisansu an cewa ci gaba alaramma, karanto mana wata tambaya.
To.
Za su jawo tone-tone. Za su jawo tone-tone.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Na'am.
Barka da wannan lokaci. Ya ce kamar mu mabiya Alkur'ani wanda ba mu yarda da wani littafi ba sai Alkur'ani.
Na'am.
To sai zamani kuma ina makwabtaka da ahalin sunna ta gefe na kowane ɓangare a wajen kasuwanci.
Na'am.
To kuma su sallarsu tana tashi ne daga ƙarfe 11 sora zuwa ƙarfe 1 sun gama sallah. Ya ce to malam, zai yiwu mai tare da su in ci gaba da sallah da su ko da lokaci?
Za ku iya yin sallah tare, domin an ce a ƙimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil laili. In dai rana ta bar tsakiya ta tafi, tun daga kan irin su ƙarfe 1 nan har zuwa ƙarfe 2 nan, duk lokacin sallah ne. Saboda haka sallah ba a gina ta kan adadin ƙarfe kaza ba, an gina ta ne akan karkacewar rana, zawal. Wato in rana ta karkace ta bar tsakiya. Saboda haka ku yi sallah tare da su. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Idan ya zama akwai wani masallaci kuma da kake zuwa kai sallah, kila ana yi ƙarfe 1:30, babu laifi kuma duk ka je kai sallah. Amma kar ka ɗauka shi bin su sallah ɗin haram ne, ba haram ba.
Gaskiya ne.
Domin da haka ne aka rarraba kan al'umma.
Kuma lokacin sallar nasu yayi daidai haka.
Kuma lokacin sallar yayi.
Gaskiya ne.
Domin da wannan ne yasa Asali ka san masallaci zaka same shi ƙofar gidan sarki. Duk wani babban gari da bai wuce Dutsen Ma ba, to zaka samu masallacin Juma'a kwara ɗaya ake yi a ƙofar gidan sarki.
Kwarai kuwa.
Sai ya zama dukkan al'umma na ake hallara a yi Juma'a, amma sauran salloli kowa unguwarsu akwai masallaci. To da suka zo sai suka ce duk sallar nan da ake yi gidan sarki gaba ɗaya shirka ne. Wai duk wannan ba a ce masa fitinannu ba kan jama'a. Eh? Sallar da ake gidan sarki suka ce shirka ce. Suka buɗe masallacin su, suka kafirta sarkin da limamin da kowa.
Gaskiya ne.
Wai wa'annan mutane wai suke cewa mun kawo fitina. Kai kai, wallahi tallahi billahi alazim, ku yi hattara.
Gaskiya ne.
Ku yi hattara. Allah rama ci gaba.
To malam, sai dai kai haƙuri da tambayoyin al'umma.
Eh, bari mu daga ta wannan na wannan.
To.
Wai su sun ɗauka duk mun mance tarihi ko?
Wannan mai tambaya ya ce: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Alaikum salam.
Peace Ambassador.
Na'am.
Barka da wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Ya ce ya shak, mutum ne ya je bayan gida.
Na'am.
To ina jin bayan gidan dai kaman a daji ne ya je.
Eh, to bari mu ansa wannan tambaya. Malam, barka da shigowa.
Allah ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Zakariya Adamu, Katsina State, kai ta local government, mazauni Yanya Maraba.
Maraba, to baka dawo gida ba kenan, kana can Maraban.
Wallahi muna Maraba, malam.
To ya ƙoƙari, ya Maraba?
Alhamdulillah, lafiya kalau. Tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Haka yake, ko shakka babu, tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Gaskiya ne malam, wannan makaranta jami'a ce ta Alqur'ani ta duk duniya.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Muna fatan Allah taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙaro manyan kuɗi waɗanda ba sa jin zara.
Amin, amin, wannan addu'a ta ka Allah ya amshe ta.
Allah ka sa nasarar nan ta zarce da mu har zuwa gidan aljanna.
Amin, Allah ya gaggauta an sa addu'o'in nan naka.
Allah mana fatan Allah mana alkhairi mai yawa mai albarka. Malam, ga dan uwana Malam Salihu ina kai shi kai.
To ba ni ya gaida takwaran shi alaran Salihu ba shi.
Yawa.
Salamun alaikum malam, sannu ku da ƙoƙari, tafsirul Qur'ani bil Qur'ani.
Bil Qur'ani, haka yake. Kai Salihu wa kake?
Salihu Sadi, Katsina Funtuwa.
Allah To alhamdulillah, sannu da ƙoƙari.
Tudun Wada. To Allah ubangiji ya ƙara lafiya, Allah ubangiji ya ƙara Allah kai.
Daɗi ya yi ya kasa addu'a. Malam, muna fatan alkhairi, mun gode sosai.
To alaran ma takwaran shi yana gaida shi.
To alhamdulillah.
To yayi, Allah ya amsa, mun gode. Kuma ana mai fatan alkhairi, muna ma yan uwa na duniya fatan alkhairi.
To alhamdulillah, muna godiya. To
Allah ya ƙara arziki.
Malam mai tambayan nan.
Gode, a tashi lafiya.
Ga wani ya kutso, alaran ma. Barka da shigowa dan uwa, da wa muke magana, daga ina? To Allah ma ci gaba.
Ya je tsugunni. To sai ya zama tsugunnin da ya yi Kudaje suna bin shi.
Kana ji alarma? Kana ji alarma? Saurara ka ji.
Eh.
Wannan harka ce ta kazanta, karanta mana
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
kana da in kana da wannan ya maka a WhatsApp sai ka bashi amsa, ba abin da za a faɗi a idon duniya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Harka ce ta kazanta, ya karanta maka a abin nan a sako sai ka maida mashi amsa kai da shi.
Abun bai yi ba gaskiya.
Yawwa, ba za ka zo kana karanta wannan nan. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawa, ya gajiya?
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Abdullahi Ali daga Jakusko a jihar Yobe a Najeriya.
To Malam Abdullahi Ali daga Jakusko, barka da shigowa.
Ya gajiya, ya fama?
Alhamdulillah, ya Jakusko?
Jakusko lafiya kalau, malam.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Amin.
Malam, yau ma 'yan ritaya suna nan suna ta mitin, suna ta mitin.
Eh, suna nan suna ta mitin. Na farko dai Allah ya sa a tashi lafiya shine addu'ar da zamu yi, amma kuma su sani ba za su yi nasara ba.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Da wa muke magana, daga ina?
Adamu Ambaukir, Kano.
To ya Kano?
Alhamdulillah malam, ya karatu, ya ibada?
Alhamdulillah, barka da shigowa.
Ai malam, sannan ku da ƙoƙari, Allah ta'ala ya taimaka.
Amin, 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 mun gode.
Malam, Allah ya kara kariya, Allah ya karo kuɗi masu yawa, masu yawa, masu albarka malam.
Amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Masu ƙarya sunna kuma wannan shirye-shirye da suke ta yi, Allah ya mayar musu da kayansu.
Amin, amin, insha Allah.
Duk abin da za su kulla na makirci, Allah ya mayar musu da kayansu.
Amin, amin, Allah ya amshi addu'a, Allah ya amshi addu'a.
Allah ya taimaka ya arama.
Arama yana jin ka kuma yana maka fatan alkhairi.
Ta gaida arama da Malam Bishir mai kwamfuta.
To duka suna jin ka suna ansawa. To
Allah ya taimaka ya tashi lafiya. Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan sauka lafiya.
Amin, Allah ya amsa.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am alarma yana jin.
Suna na Maharana Jafar Sardauna, mutumin ɗan Sadau ne Zamfara.
Na'am.
Ya ce Maru Local Government.
Maru Local Government. Haka yake, ci gaba.
Ya ce malam.
Ai mangarar da aka yi mance ba wai mance zan ba.
A yanzu duniya na a gaskiya ba wani abin da ke sa ni natsuwa da kwanciyar hankali irin tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ina fatan kuma Allah ya nuna mana ranar da za mu haɗu a cikin garin Dutsen Ma ranar kammala hizib 60 da za a yi walima.
Ya ce ranar da za mu haɗu, ai ba a gaya mai inda za a yi.
Gaskiya ne, ba a gaya mai ba.
Ba a gaya mashi ina ne za a yi wannan gagarumin.
Ya yi riga malam masallaci.
Ya yi riga malam masallaci, saboda haka Allah ya haɗa mu ranar sabka.
Insha Allah.
Amma kakkace a Dutsen Ma.
Gaskiya ne.
Za ku ji ina ne za a yi taron.
Wannan gaskiya ne.
Tafsirul Qur'ani.
Bil Qur'ani.
Bil Qur'ani.
Insha Allah. To yayi addu'a ne. Ya ce malam Allah kai mu wannan lokaci muna da rai da lafiya.
To alhamdulillah.
Allah ka nuna mana wannan ranar farin ciki.
To amin, muna godiya, muna godiya.
Amin.
Malam barka da shigowa.
Ana wuni lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Na magana da Umar daga Bauchi Gudun Hausawa.
To Malam Umar daga Bauchi Gudun Hausawa.
Tabbas malam.
To ya Gudun?
Wallahi Gudun lafiya ƙalau.
Ya babban malami a Sheikh.
Ga muna zanne muna.
Ya babban malami a Sheikh Malam Adam da ke Gudun.
Wallahi lafiyan shi kalau alhamdulillah, da almajirai duka lafiya ƙalau alhamdulillah.
To alhamdulillah, muna gaida su Malam Lukman Bauchi, Malam Salisu Bauchi, Malam Nasiru Bauchi da sauran yan uwa dai duka da abokan arziki.
Gaskiya ne, alhamdulillah malam, muna nan muna ta sauraron karatu, ga muna zazzanne.
To alhamdulillah, gashi lokaci ya mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.